Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا.
Su kawo mata ziyara ta samu natsuwa da ganinsu, wannan hakkinta ne ‘ya'yanta su kawo mata ziyara, su ma hakkinsu ne su ga gyatumarsu. Amma uba ya shiga tsakani ya hana ‘ya'yansa zuwa wato wajen gyatumarsu, wannan kuskure ne, yanke zumunci ne. Kuma in shi namiji ne na ƙwarai, duk abin da ya faru, in ma ita ce da laifi, ya kamata ya manta zuri'an nan da suke ɗauke da sunayensa ita ce sanadiyyar zuwansu. Saboda haka ya manta da wancan, mai yiwa shi ma Allah zai yafe masa. Amma wani lokacin za ka ga irin wannan yana faruwa, uba zai hana 'ya'yansa zuwa gidan gyatumarsu saboda idan suka je gyatumar za ta waina su, za ta koya musu wasu abubuwa, su zo su tayar wa matar baban hankali. Da yake ita ba ta gidan, ku je ku yi mata kaza, ku je ku yi mata kaza. Ni na sani akwai wanda uwar take sa su ba abin da ba sa wannan matar na rashin kunya, uba kuma bakinsa a rufe bai iya magana, su duk rashin kunya da za su yi. To wannan kaga idan har uwar tana da hannu, uban ya sani ya hana, bai laifi ba, ita ta fara. Amma a halin lafiya a hana ya zuwa wajen gyatumarsu, wannan shiga haƙƙi ne, bai dace ba. Sannan kuma a kwanan baya mun yi magana akan taimako da za mu muke yi na marayu da kuma na gidan yari. A karo na farko yau marayu mun taimaki iyalai 150, gidaje kenan 150, an kashe musu miliyan 1.500. Wannan karo na farko kenan. Insha Allah kafin Ramadan ya kare, in Allah ya sare, za a yi na biyu, za a yi na uku, gwargwadon yadda 'yan wasu ka taimaka. Jazakumullahu khaira. Wasu bayan Allah suna taimakawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sani ba sai na kama sunayen ba, wasu sunayen suna kai na ga alert ɗin ya yi ƙara sai in kalla waye wannan. In ban ga ban ji ƙaran ba ma sai in duba kuma. Eh, Allah ya saka musu da alkhairi. Maza suna yi, mata ma suna yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai kuma batun gidan yari, dama mun sani ababen da muke kai musu na taimako, tallafi ne na suturu, kayan sawa wanda wasu 'yan wasu fara kawowa, sai kuma abinci kama daga garin kwaki da kuli-kuli da shinkafa da siga da kuma butocin alwala da tabarmai yeni na sallah da takalma slippers da littafi na fada da littafi da tattafan fikihu ƙanana, hatta manyan madon a ciki akwai wanda suna da ƙarfin karantarwa da limanci a ciki. To Allah ya taimaki masu taimakawa. Za mu tashi kan aya ta
87.
187. Uhilla lakum lailatus siyami. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Bayan ayar karantar da mu akan azumin Ramadana farilla ne akan mu, kuma Allah madaukake nuna mana faman shahida minkum shahra falyasum. A ƙarƙashin wannan muka yi bayanin cewa yaushe mutum zai yi niyan azumi. Zai yi niyan azumi da daddare, kuma zai kame daga ketowar alfijir ne zuwa faduwar rana. To a nan kuma Allah madaukake yana mana bayanin wasu hukunce-hukunce da suke da alaka da hakan. Yana cewa uhilla lakum, an halatta muku ya ku al'umma, lailatas siyami, a daren azumi, ma'ana daren watan Ramadana kenan. Kowane dare a cikin dareren, ba dare ɗaya ake nufi ba, duk wani daren da aka yi azuminsa aka yi buɗe baki shi ake nufi. An halatta muku arrafathu ila nisa'ikum, karkata zuwa ga iyalanku, ma'ana tarewa ga iyalanku. Kalmar rafathu tana ɗauke da magana mai faɗi, maganar ƙauna, maganar soyayya, tarewa da iyali, al-mula'aba wal mubashara, duk sun shiga ƙarƙashin arrafath. Alqur'ani yana karantar da mu ladabin magana. Ina fatan an gane. Alqur'ani bai taba ambaton kalmar saduwa kai tsaye hakan nan garau ba. Ka gane ta arrafathu a gaba can ce fal'ana bashiruhunna, ko a can kuma ya ce falamma tagashaha, ko sai ce wa kaifa ta'khuduna wa qad afda ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Allah ya ce an halatta muku rafathu ila nisaikum, tarewa zuwa ga iyalanku. Hunna libasun lakum, su matan libasi ne, ma'ana sutura ce gare ku, wa antum libasun lahunna, kuma sutura kuke a gare su. Alim Allah, Allah ya sani, annakum, cewa ku, kuntum takhtanuna anfusakum, kun kasance kuna wato neman yaudaran kawunanku. Ba takhununa ba ne balle ka ce ha'intan kawunanku, a takhtanuna yaftalifu an qawlihi takhununa. Ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah, wannan karku ha'inci Allah ne. Amma takhtanuna, kuna yin wani abu na kamar yunkurin ha'incin, saboda kuna so ku yi kuma kun sa abun ba kyau, ya za a yi? Allah ya ce fataba alaikum, sai Allah ya yafe muku. Taba alaikum, Allah ya karɓi tubanku, ma'ana ba wai kun yi zunubi ba ne Allah ya karɓi tubanku, a ɗauke wannan hukuncin, saukin da aka baku shi ma yafewa ne. Wa afa ankum, Allah ya yafe muku. Ba na taba shi da hannuna, wannan bashiruhunna, mutum kan iya zuwa ga iyalansa. Sai ce wabtagu, ku je ku nema, ma kataballahu lakum, abin da Allah ya halatta muku na zuri'a. Wannan yaushe ne? Lailatar siyami kenan. A cikin wannan da kuke yi, sai Allah ya ce wa kulu washrabu, ku ci ku sha, ga mubashara, ga ci ga sha. Sai yaushe? Hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad, har sai farin zare ya bayyana gare ku, min al-khayt al-aswad, daga bakin zare, amma min al-fajr, na al-fajr. Wato alfijir da yake ketowa in gare fara wayewa, haske za a fara gare daga can ufq na al-qibla. To wannan shine al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad.
Daga nan kuma me? Bayan alfijir ya keto sai me? Summa atimmu siyama ila al-layl, sannan ku cika azumin zuwa dare, ma'ana zuwa faduwar rana. Wala tubashiruhunna, da dai kada ku zo kusa da iyalanku da niyan tarewa, wa antum akifuna fil masajid, alhali kuna itikafi a cikin masallatayya. Tilka hududullah, to wa'annan da kuka ji iyakoki ne na Allah, fala taqrabuha, kada ku zo ma kusa da su balle ku ce za ku tsallaka. Kadhalika, hakan nan ne fa, yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi, Allah madaukake yake bayyana ayoyinsa ga mutane, la'allahum yattaqun, domin su yi taqawa. Na'am, haka ne. Wannan ayar da muka karanta, malaman tafsiri sun yi bayanai na sababin nuzuli hadhihi al-aya. A babin asbabun nuzul, wannan aya hadisai da yawa sun bayyana a karkashinsa cewa annal muslimina kanu idza ma furida siyamu shahri ramadana, musulmai da sun kasance lokacin da aka farlanta azumin Ramadan, idza aftaru ya'kuluna wa yashrabuna wa yaqrabuna an-nisaa ma lam yanamu. Idan mutum ya yi buɗe baki, zai ci, zai sha, zai tare da iyali, matuƙar bai yi bacci ba. Fa idza namu haruma alaihim ba'da dhalika at-ta'am wa sharabu wa qurban an-nisa. Idan har mutum ya yi buɗe baki sai ya yi bacci, ko bayan magariba kafin isha ne bacci ya ɗauke shi, in ya farka to haramun ne ci da sha da tarewa. Daga kayi bacci, ci da sha ya haramta, sai yaushe? Sai gobe rana ta faɗi. Haka suke hatta yuftiru min al-ghad, har sai sun yi buɗe baki a washe gari. Wa min al-ahadith allati warada fi hadha al-ma'na ma akhrajahu al-imam Ahmad wa Ibn Jarir wa Ibn Khatim wa Ibn Inam. Wa'annan malamai da muka ambata guda uku sun kawo hadisi daga Abdullahi dan Ka'ab dan Malik radiyallahu anhu, shine Ka'ab bin Malik, mun san shi ko, sahabi mashhuri wanda ayoyi suka sauka akan shi da sahabbansa. Wa ala thalathati alladhina khulifu, Ka'ab da Murara da Hilal bin Umayya. To wa'annan, wato wannan Ka'ab bin Malik ya ce, kana an-nasu fi ramadana idza sama ar-rajulu fanama haruma alayhi at-ta'am wa sharab wa an-nisa hatta yuftiru min al-ghad. Mutum da ya kasance in yayi buɗe baki bacci ya ɗauke shi, to haramun ne daga nan ya ci ko ya sha ko ya tare da iyali. Faraja Umar bin Khattab radiyallahu anhu min indin Nabi sallallahu alaihi wasallam zata lailatin, sai ga wata rana Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, wanda ya tsolewa wasu mugaye ido. Sai Umar ya dawo daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qad samura inda, ya zauna ya di dare a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa arada imra'atahu, ya nemi tarewa da iyalinsa. Fa qala, sai ta ce, inni qad nimtu, ni fa na yi bacci, na yi bacci na tashi. Fa qala, sai ce, ma nimti, baki bacci ba. Thumma waqaha, sai tare da ita. Ka'ab bin Malik shi ma yayi irin wannan. Fagada Umar ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu. Sai ga Umar ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ai jiya da na bar wajenka na je gida, ga abin da nan so, ga abin da iyali na ta faɗa, ni kuma na ce a'a, ga abin da ya faru. Mun ji wannan ba? Sai kuma abin da Imam Bukhari ya rawaito daga Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu, ya ce kana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama idza kana ar-rajulu sa'iman fa hadara al-iftara fa nama qabla an yuftira lam ya'kul laylatahu wala yawmahu hatta yumsi. Haka idan mutum ya wato yayi azumi, idan lokacin iftari yayi, in har yayi bacci a wannan lokacin, to ba zai ci ba, ba zai sha ba har gobe da yamma. Qais dan Sirma al-Ansari ya kasance mai azumi, shi ma hakan ya faru da shi. To shikenan, wa kana ya'malu fi an-nakhli, shi Qais yana aiki a wajen nakhl nashi, wato wajen gonar dabino, yana da azumi. Falamma hadara al-iftara ata imra'atahu, yayin da lokacin buɗe baki ya zo wa iyalinsa, fa qala laha a'indaka ta'am, ya ce akwai abinci ne? Qalat la, tace babu abinci ba, walakin intaliq fa atlubu lak, kaje zan nema maka, zan nemi abin da zan shirya maka ka sa a bakinka, saboda yayi ne yana aiki. Fa galabatu aina, idanun suka rinjaye shi, yayi bacci. Fa ja'atu imra'atu, sai ga mata ta zo da abinci. Falamma ra'atu, da ta gan shi yana bacci, qala, sai ta ce khaybatan la, kai tonka, kai bacci, ai to ba za ka ci abinci ba, shikenan. Falamma intasafa an-naharu, yayin da rana ta je tsakiya, ghashi alaihi, ya suma, ghashi alaihi, ya faɗi ya suma.
Fa dhukira dhalika lin nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai aka ambace wannan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaji waqa'i ahdath daban-daban suna faruwa. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauko. Allah ya saukar da ita, uhilla lakum, an halatta muku, lailatas siyami, a daren watan azumi, arrafathu ila nisaikum, tarewa zuwa ga iyalinku. Fa farihu farahan shadida, sahabbai suka yi murna, murna mataka. A ƙarshen wannan kuma sai Allah ya ce wa kulu washrabu, ku ci ku sha, hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. To wannan ayar nasikha ce ko kuma ba nasikha ba? Wasu malaman sun tafi akan cewa wannan ayan min qabli naskhi, ta fuskar nasikh ce take, li'annaha nasakhat ma kana hasilan fi awwali faridati siyam. A farkon lokacin da aka farlanta azumi ana tafe da wannan. Duk mutumin da yayi azumi ya zo buɗe baki, ya kurbi wani abu, ya aje azuminsa, ya je yayi magariba misali, ya dawo, ya ɗan kishingide yana jira, sai yayi bacci, to ko an kawo abinci ba zai ci ba sai gobe da rana, rana ta faɗi. To wannan ɗin ne aka hana, aka ce yanzu wato a zo a yi buɗe baki, a ci a sha har zuwa ketowan alfijir. Ka kenan me aka shafe? Rashin cin abinci idan ka yi bacci aka shafe da an halatta cin abinci ko sau nawa za ka yi bacci matuƙar alfijir bai keto ba. Mun ji ba? Amma wasu malaman suna ganin cewa wannan ayan ba min qabilin naskhi ba ne, wa inna ma hiya irshadun ila ma shara'ahu Allah ta'ala li ibadi. Sai dai nuni ne ga bayi abin da Allah ya shirya wa bayinsa na karantarwa, na tafarkin da Allah yake so abi khilala shahr sawm, a lokacin azumin Ramadana, da kuma abin da Allah ya halatta musu na daga iyali ko ci da sha har zuwa ketowar alfijir kamar yadda muka ji. Wannan kenan. Wanne ne wanne ne? Ina jin an gane bambancin. Masu cewa ayan ta shafe wani hukunci na ƙin, wato ko in ce haramta ci da sha ga mutumin da ya yi bacci ko da da wuri ne, aka zo aka ce an halatta. Wasu kuma suka ce a'a, ba shafewa ba ne, wannan ayar ta zo ne mutane suna cikin kokanto, a ce ga yadda za ku yi, amma ba wani hukunci ba ne. Wanda suka ce nasko ne, suka ce wato abu ne wanda an sani ana yi, ya zama kamar wata doka ce da aka shar'anta don a farkon azumi haka ne, amma babu wata aya da ta zo ta ce idan ana azumi duk wanda ya yi bacci ya tashi kar ya ci kar ya sha. Ai babu wannan aya, babu wannan hadisin, balle a ce shafewar. Masu cewa ba naski ba ne, wannan shine dalilinsu. Kawai dai yanzu mutane suna cikin kokonto. Akwai wani abu al'ada amma sai a gan shi kamar addini, ko mutane suna kyaman wani abu, ko kuma suna wato son wani abu. Son wani abu zai sa su ga abin kamar addini ne, kyaman wani abu zai sa su ga kamar abin haramun ne, alhali ba haramun ba ne, amma dai al'adan mutanen garin suna kyaman wannan abu, ko kuma al'adan mutanen garin suna son wannan abin. Yanzu misali an yi maka mutuwa, matarka ta rasu, da kwana 3 sai ka ɗaura aure, wani suna za a sama? Ai shi ma mugu ne, ai dama yana so ta mutu, ai shi ne ya kashe ta, ai, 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 ai. Ba za a ce Allah sarki gaskiya ya yi dibara, kaga ga yara ƙanana za su je makaranta, wai, wai, ba wanda zai wannan. Ko kuwa mu al'adarmu muna da zaman makoki mai tsawo, jimamin mutuwa yana tsawaita a wajenmu. Ko kuwa in aure ne ma aka sa, ai har dagewa ake yi. Yanzu ne wasu aka sa in dai zai kai kwana 3 ko sama da haka za a ce kar a dage auren, ai wanda ya mutum ba zai dawo ba. Amma a ce an sa ranan da za ka yi aure shine da abin nan kwana 3 mutuwa, da wuya a yadda a daura auren. Sai dai a ce bari a daga ko a ƙara sati ko a kaza. To wajen mu akwai wannan, amma akwai wurin da su kawai an je an dawo daga makabarta an ce sannu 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 an yi ta'aziyya, shikenan kuma sai a ci gaba da harka. Kaga akwai bambanci. Saboda haka suka ce wannan wani abu ne wanda al'ada ne da aka saba ana yi, sai Allah ya karantar da al'umma su dawo daga rakiyar wancan, ga shari'ar Allah bayyananniya. Shine Allah ke cewa Rafathu ila nisaikum uhilla lakum laylatas siyam. Arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Ku tufafi ne gare su, su tufafi ne gare ku. Wannan ba wai na bukatan a zo a zo a tare ba, a'a, matar mutum rufin asiri ne gare shi. Ko a wani wuri aka ce yana da mata, ba da mata, a ko limanci kake yi, kana wucewa, kana tattilawa, kana waye, wani ya tambaya limamin namu ya bai da mata, a ashe abun namu ma sai ji kamar ya rage maka 25%. In da yana ganka a 100% ne, yanzu ya rage 25 cikin 100. Ko kuwa? Saboda ashe matar rufin asiri ne. Ko wani abu kai na cewa bari a kore shi daga aiki, za a kori mutum biyu a wajen aiki, ha? Sai ga mutum biyu ba aure, mutum ɗaya yana da aure, za a ce kai, wannan mai iyali ne, kar a kore shi, shi din a kori wanda ba su da iyali. Kaga iyalinsa ta zama masa rufin asiri. Ta hanyoyi da yawa Allah yana rufin asiri. Kar ka ɗauka kawai hunna libasun lakum ɗin, ka ɗauka ɓangaren sha'awa ake magana. Ita ma kai rufin asiri ne gare ta. Duk inda ta je an ji tana da miji, za a ji tana da kima. Ta je gidansu, zan je gidana, ko? Allah bai wa'inda ba su da shi. To hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Kenan kamar wala hunna mithlu alladhi alaihinna kenan. Matar ka rufin asiri ne gare ka, kai ma rufin asiri ne gare ta. Saboda haka me ake so? A yi taimakekeniya, a zauna lafiya. Alim Allah, Allah maɗaukaki ya sani, annakum, lalle ku mazaje, kuntum takhtanuna anfusakum, kun kasance kuna wato nufin ha'intan kawunanku. Takhtanuna anfusakum, wato da yawa suna so su aikata amma suna ja. Wani kuma zai aikata din sai ji ya aikata laifi. Shi yasa Umar da wannan Qais da suka yi, suka zo da Ka'ab bin Malik, suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tambaya me ke faru. Shi Qais kam ba shi ya zo ba ma, labarin shi isa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah madaukake ya ce fataba alaikum, Allah ya yi muku tuba. Taba a nan, taba Allah din ne yayi tuban. Wani irin tuba? Alaikum, akan kuma na ya karɓi tuban. Akwai taba na bawa ya tuba, akwai taba na Allah ya karɓi tuba. Man taba ila Allah taba Allahu alaihi, ko wanda ya tuba in zuwa ga Allah ne sai ka ce ila, in kuma bawan ne, man taba ila Allah, na'am, taba Allahu alaihi, in Allah ne zai karɓi zaka alaihi, in na bawan ne ila. Fatubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun. Ina muke?
والآن باشروهن.
Fataba alaikum wa afa ankum, Allah ya karɓi tubanku kuma ya yafe muku. Ya yafe muku daga abin da kuke jin cewa akwai wani laifi, to yanzu babu laifi. Kamar wasu da suke ganin idan mace tana da juna to ba abin da zai hada ta da namiji har sai ta haihu. Wannan aƙida ce a wasu wuraren, wani kuma jahilci ne. Wani da ya yi tambaya na ce masa babu komai, ya ta mun godiya, ya ji daɗin abu da shi a takure yake. To Allah maɗaukake ce fal'ana bashiruhunna, ko? To daga yanzu ku zo kusa da su, ku yi mubashararsu, ku tare da su. Al'ana daga yaushe? Daga lokacin da ake muku wannan bayanin, daga rana ta faɗi lokacin da na halacci har zuwa yaushe? Ketuwan alfijir. Wabtagu ma kataballahu lakum, ko? Allah madaukake ce ku nema daga abin da Allah maɗaukaki ya halatta muku. Na me? Ibtiga at-talab a nan abin da ake nema shine mutum a tarewa da zai da iyali akwai buƙatar wato da. Wani yana so Allah ya bashi haihuwa, ai ta wannan hanya ake samu. Wabtagu ma kataballahu lakum, ku nema daga abin da Allah ya halatta muku na zuri'a saliha da kuma kamun kai ga barin abin da Allah bai halatta ba. Wa kulu washrabu, kuma ku ci ku sha. Wannan umarni ne, amma al'amru ba'da nahyi ya matsayinsa? Umarni bayan hani zai koma ne zuwa ga asalinsa, irjo ila ma kana qabla an-nahyi. Idan aka ce kada kai kaza, daga baka zo aka ce kai kaza, To hukuncinsa shine na kafin a ce kada ka yi kaza, abun wajibi ne? In wajibi ne, to yanzu ma wajibi ne. In abun da halal ne aka ce kada ka yi, sai ka tsaya, sai aka ce ka je ka yi, kada ka zo ka ce tunda an ce in yi ya zama wajibi. A'a, kafin a hana ka ya matsayinsa? In halal ne, to yanzu ma halal ne. To a nan wa kulu washrabu halacci, halal ne mutum ya ci, halal ne ya sha, sai dai zai zama wajibi a halin da rashin ci da sha din zai kai ga mutuwa, kamar masu yajin cin abinci ko wasu wai fursunoni ne, ko wasu ma ba fursunoni ba, wai suna yajin cin abinci. Wannan azabtar da kai ne, ranka yana da haƙƙi a kanka. Allah ya ce bashiruhunna ko wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Al-khayt al-abyad shine me? Awwalu ma yabdu min al-fajr, farko abin da ke bayyana na al-fajr. Idan mutum yana kallon gabar, zai fara ganin gabar can sama ya fara haske, hasken kuma mustatil ne, daga kudu zuwa arewa, dogo haka zaka gani daga sassan alƙibla da kake gani duka hasken zai fito a lokaci guda, zai dinga tasowa zuwa sama. Wannan shine alfijir mai gaskiya. Alfijir mai ƙarya shine wanda shi zaka gan shi ya zo tsakiya, haske zaka gani, kuma irin wanda zai faru ne irin wajajen ƙarfe 3 da wani abu zuwa 4 zuwa doriya. To wannan alfajirul kadhib kenan. Wannan fajrul kadhib bai haramtar da ci da sha ga mai niyyar azumi. Na fata an gane. Na Allah madaukake ce hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, daga bakin zare na al-fajr sai ya bayyana gare ku. Wannan duka lokaci ne na ci da sha har zuwa wannan lokaci. Wannan me Allah yake cewa? Thumma atimmu siyama ila al-layl. Na'am, sannan ku kai azumi zuwa dare. Akwai hadisi ya tabbata ɗaya daga cikin sahabbai, Abdurrahman bin Auf ne ko, wanda ya zo shi da ya ji al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, ya ɗauka zare haka ake nufi. Adi bin Hatim radiyallahu anhu shine ya zo ya ajiye zare biyu yana ƙarƙashin filonsa, in ya daga, in ya bai gane ba sai ya ce, har lokacin da ya fara gane bakin zare da farin zare sai ya daina. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji, sai Annabi ya ce inna wisadataka la'arid, lalle filonka yana da faɗi. Tunda Allah yana nufin na alfijir, inda alfijir ne zaka iya tarewa, kaga filon yana da faɗi. Sai Annabi ya ce ba wannan ake nufi ba, min alfajiri aka ce. Daga nan aka gane cewa keto alfijir shine lokacin da ya wajaba mai azumi ya kame bakinsa daga dukkan wani abu ko kuma abin da zai karya azuminsa. Min al-khayt al-aswadi min al-fajr. Allah ya ce thumma atimmu siyama ila al-layl, sannan ku kai azumi zuwa dare, ku cika azumin zuwa dare. Anan wani layl ake nufi? Ghurub shams, faduwar rana ake nufi. Ashe idan ka tabbatar da faduwar rana, ka shiga wani yanki na dare. Kuma wannan ita ce sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana wannan ayar a sunna: ta'jilul fitr wa ta'khir as-sahur, la tazalu ummati bi khairin ma ajjalu al-fitra wa akharu as-sahur. Al'umma ta ba su guje ba, suna kan alkhairi matuƙar suna gaggauta buɗe baki, suna jinkirta sahur. Kenan thumma atimmu siyama ila al-layl, zuwa faduwar rana ake nufi. Idza aqbalat ash-shamsu min hahuna wa adbarat min hahuna wa gharabat faqad aftara as-sa'im. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan rana ta fito daga gabas, ta zo ta juya yamma, ta je ta faɗi, mai azumi ya aje azuminsa. Ko baka buɗe bakinka ba, sunanka baka da azumi. Dare ba lokacin azumi ba ne. Shine wata take tambaya na, malam, mai gidana kullum lokacin buɗe baki yana hana mu, ba za mu yi buɗe baki ba sai an yi dare sosai, wani lokaci ma kusan isha. Na ce kin auri ɗan Shi'a. Aƙidarsu ne ba sa buɗe baki a lokacin da Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl, sannan ku kai azumi zuwa dare. Ko sai Allah madaukake ce Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, ko? Kuma kada ku yi mubashara ga iyalai alhali ku kuna itikafi a cikin masallatayya. Anan ma an zo babin itikaf. Wala tubashiruhunna. A sauran dare Allah ya ce fal'ana bashiruhunna. To a cikin itikaf akwai dare, kar mutum ya ɗauka cewa ai da daddare ko mutum yana itikafi zai iya zuwa gida ya ɗan gaisa da iyalai, a ɗan sha shayi sannan ya dawo. A'a, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Idan kana itikafi a masallaci, to iyalinka ba ta zo wajenka ko kai ka je wajenta ta fuskar wato biyan bukatan juna ba. Sai dai in za ta kawo ma abinci, ta kawo ma abinci, ku gaisa ta koma. Wannan ba hana ba. Itikaf mun san shi ko mun san hukuncinsa, ba sau ɗaya ba muke magana a kai. To amma duk wanda zai shiga itikafi ya kamata ya san hukuncinsa. Kar a gudu daga cefane. Wani zai shiga itikafi don gudun cefane ne. Wannan kuskure ne. Cefane fa wajibi ne, itikaf kuma nafila ne. Ka gani? Saboda haka in zaka shiga itikafi, ka tabbatar ka bar wa iyali abin da zai gamshe su. In ke zaki shiga itikafi, ya zama akwai izinin mai gida, ko izinin uba, ko izinin alwali. Kuma itikafi ya kamata kwamitinmu na masallaci wajen itikaf ya kamata a sa wani linzami ga masu zuwa da waya. Itikaf wurin ibada ne, amma za a zo da waya. Ana sallar tarawihi, ana browsing, ana chatting, ana waye, sai a shagaltar da wasu ɗin ma. Saboda haka a iyakantar wa mutane, ko dai a daina zuwa da waya itikaf, ko in an zo da waya itikaf ma ya zamanto an yi rajistan wayansu an ajiye, akwai lokacin da za a ba su dama su kira waya don bukatan ko a kawo musu wani abu. Me itikafi ne? Itikafi shine fa ka yanke daga harkokin duniya ka zo ka fuskanci Allah da ibada. Ka lazimci masallaci. Aka ce mai itikafi ba zai halarci jana'iza ba, ba zai je ta'aziyya ba, ba zai je gaida mara lafiya ba, ba zai je sayayya ba, daga shi sai itikafinsa. Amma yau za ka ga masu itikafi, wani ya zo da rediyo yana jin labarai, ya ji na BBC, ya ji na France, ya ji waye. Kuma kana itikafi? Su sun san ma kana nan? Kana yaudaran kanka ne. Wani kuma zai zo itikafi da kaya, yau ya yi wanki, gobe ya yi wanki, jibi ya yi wanki, har da guga. Ka zo fashion ne ko show? Ka zo ibada. Me yasa ba za ka zo da tufafin da zai wadace ka ba adadin kwanakin da za ka yi itikafi? Kaskantar da kai ne a cikin itikafi. Amma kana itikafi, kana ya kayan lodin ya tashi a Kano? Wana ciniki kana cewa ba zan sayar, kana masallaci ba zan sayar maka ba, sai ka kara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun ji mutum yana tallan kaya a masallaci, ku ce kar Allah ya sa masa albarka, ba ka tsoron kar addini sai ya shafe ka. Saboda haka a tsarkaka zuciya, a kai bukatu nesa kafin a zo a shiga masallaci. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Alhali ku kuna itikafi a cikin wato masallaci. Allah madauki bayan yayi wannan bayani fil masajid, kuma wannan me yake nuna? Wa antum aakifuna fi ayyi makan fil masajid. Kenan ba a itikafi illa fil masjid, la itikafa illa fil masajid. Ba a itikafi sai a masallatayya. Ba a musalla ba, ba ka ware wani shimfiɗanka a gidanka kana sallah a ciki ka ce masallaci ne, la. Kai wani rumfanka, kai wani bukkanka a gidanka na kai kaɗai da yaranka da matanka ce masallaci, la. Masajid, masjid aljami, masallaci. In juma'a za ta same ka kuma labudda an yakuna almu'takif fil masjid aljami. In juma'a za ta zo dole kai a masallacin juma'a. Ba zai yi kai itikafi a masallacin anguwa ran juma'a ka ce ina itikafi ka tsallaka. Ai itikafin nafila ce, juma'a farilla ce. A lura da wannan. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Kuma idan ana itikafi a masallatayya, a kiyaye hurumin masallatayya din.
Ka zo ibada ne, in ba ka son fanka, kai haƙuri. Kai ma in kana son fankan, kai haƙuri. Ya za a yi itikafi, wani ya ce shi fanka yake so ya kunna, wani kuma ya ce ni ba na son fanka, zai dame ni, ya kashe. Wannan ya kunna, wannan ya kashe, sai a yi ƙungiya biyu, ƙungiya masu son fanka da masu kin fanka. Wala yazaluna mukhtalifina kenan hatta fil itikaf. Kuma a kula da nazafan masallaci, tsaftar masallaci, banda ciye-ciye a masallaci. Ku bar masallaci yadda kuka samu. Kun same shi da tsafta, ku bar shi da tsafta. Da'il makana afdala mimma kana wa illa fa kama kana. Ka bar inda ka tarar fiye da yadda ka tarar. In za ka yi, ka gyara mai zama fiye da da ka yi. In ba za ka iya ba, ka bar shi a yadda yake. Wa antum aakifuna fil masajid. Kuna itikafi a cikin masallatayya. Wannan itikafi kenan akwai nau'i na shi'ara na addini. Wasu zaka ga mutum dattijo, ma'aikaci babba, ɗan kasuwa babba, wane ne, wane ne, kawai ya bar harkarsa ta duniya gaba ɗaya da zai zo na masallaci 24/7. Ha? Ai ba ƙaramin aiki ba ne. Da safe yana nan zaune, da daddare yana nan, da asubahi yana nan, da magariba yana nan. Ba kwana ɗaya ba, ba biyu ba, kwana 10 na ƙarshe. Kai ka san yana so ya tarbiyyantar da ruhinsa ne, ya tarbiyyantar da zuciyarsa ne, ya tsarkaka zuciyarsa daga son duniya, ya fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala. To a ga ƙimar wannan abin kafin a shiga. Kar a zo itikafi da ƙarya, kar a zo itikafi da burgewa, wane ma yana yi, ni ma zan yi. Ka san mutane suna da wani. Wasu za su je umra don wane ya tafi, wasu za su shiga itikafi don wane ma ya shiga, ni ma zan shiga. To a yi shiga itikafi da niyyar neman lada da tarbiyyantar da kai. Allah maɗaukake ce, tilka hududullah. Wa'annan fa iyakoki ne na Allah subhanahu wa ta'ala da ya iyakance muku, kada ku zo kusa da su balle ku tsallaka. Fala taqrabuha, kada ku kusance ta. Allah ya ce, kadhalika, hakan nan ne fa, yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi. Kamar da muka ji wannan bayani gamsashe akan halaccin mutum ya ci abinci ya sha har zuwa ketuwan alfijir ɗin nan, da kuma mutum in zai itikafi ga yadda zai ɗin nan, to hakan nan ne fa Allah maɗaukaki yubayyinu Allahu ayatihi lin-nas, Allah maɗaukaki ya bayyana mutane ayoyinsa, la'allahum yattaqun, domin su zama masu takawa. Allah ya sa mu ci.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allahu jallat qudratuhu na cewa, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, da dai kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da ƙarya. Al khitab huna muwajjahun ila kaffatil mu'minina fi kulli zamanin wa makan. Wannan khitab ne daga Allah ga dukkan mutane na dukkan zamani da dukkan wurare. Al-muradu bil akli a nan shine mutlaq al akhdhi bi ghairi wajhi al haqq. Ɗaukan dukiyar mutum ba ta hanyar shari'a ba, shi ake nufi. Ba wai Allah ya ce kada ku ci dukiyarku a tsakaninku da ƙarya, in ka ɗauka ka ce ni ba ci zan yi ba, zan je in sayi gida ne, zan je in sayi mota ne, ai ba ci zan yi ba. Kamar yadda Allah ya ce la ta'kulu riba, ha? Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafa mudha'afa ba. Da Allah ya ce la ta'kulu riba, kada ku ci riba, sai gashi wayayyu sai su sa kuɗin su a bankin riba, riban na zuwa sai suna biya wa ƴaƴansu kuɗin makaranta, sai suna gyaran motocinsu, A sai mota na school, a yi sayi wani gida aje, a yi wasu harkoki, aurar da 'ya'ya, waye waye, duk da su za a yi. Pure salary ɗin shi abinci yake ci, ya ce sai ce ni abinci na halal ne, salary na nake ci. A to wannan kuɗi interest ɗin ba riban ba, a ai wannan ba ci nake ba, Allah ya ce kada ku ci, ni kuma ba ci nake ba. A nan malamai mai suke cewa kan wannan? Suka ce Allah Maɗaukaki yana ambaton ci ne saboda duk lokacin da mutum ya ce bari in samu abu, farkon number one abin da zai ajiye shi ne ya ci ya koshi. Sai ka ci ka koshi sannan za ka yi zancen tufafi, za ka yi zancen wurin zama, abin hawa, waye. Amma in kana da yunwa, yanzu aka baka kuɗi, kana jin yunwa, za ka ce bari je in sayi shadda ko in je in sayi ruwa gambari. Ina ake sayar da abinci za ka ce? Sai ka ci ka koshi ka dawo hayyacinka, sannan ka tuna da wani abu. Shi yasa Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, da dai kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar ƙarya. To al'aklu a nan da Allah ya ce bil batil, ta hanyar ƙarya, me ake nufi? Hanyoyi da yawa: hanyar ƙarya, hanyar rashin gaskiya, hanyar yaudara. Daga ciki akwai hanyar caca, akwai hanyar sata, akwai hanyar ƙwace, akwai hanyar rashawa, akwai hanyar shaidar zur. Duk wannan sun shiga. Duk wata hanya da dukiyar mutum za ta zo ba da yardansa ba, to wannan hanya ta zama to bil batil, ta hanyar ƙarya. Bribe ne aka baka, bil batil. Mara gaskiya ne ka bashi gaskiya ka ƙwace, bil batil. Mai gaskiya ne kace zaka nuna shi mara gaskiya ne sai in ya baka wani abu, bil batil. Mace ta saci kudinta, kuɗin mijinta, bil batil, don ba ba ta dama ba. Ai a aike ka gaje ka sayo, sai a rage maka kuɗi, sai ka zo ka ce hakan aka samu, bil batil. An ce ka sayar 10,000, ka sayar 15,000, ka ɗauki na saman, bil batil, ba naka ba ne. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Wannan hanya tana da faɗi. Dillalai masu sayar da gidaje, an ba da gida a sayar miliyan 10, sai su ce miliyan 15. Mutum ya saya 12, sai a cewa mai gida 8 aka taya. 12 fa mutumin ya ce. Da ƙyar in ya zo mutumin nan ya dage sai 10, sai kuma a ce to 8 aka saya, da ƙyar ma aka ƙara ɗaya ya zama 9. In kuma shi ya ce ya sallamar a 10 ne ba zai rage ba, sai a ce kuma 11 ko 12 ba rage. Ta koya sai an samu. Ƙarya ce, ba sana'a ba ce. Na'am. Amma an kaje wurin blog ne gashi nan akuya suna hawa kai. Hanyoyi ba su ne hanyar arziki ba. Arzikin Allah ya ce ka samu za ka samu. In Allah bai da za ka samu ba, ba za ka samu ba. To amma wani Allah ya rubuta masa zai samu din, ba zai haƙura ya samu ta hanyar halal ba sai to kar mu shiga hakkin juna. Mu'amalanci mutane a yadda muke so su mu'amalance mu. Kana so a ɗauki naka, ba ka so, to kar ka ɗauki na wani. A nan kuma Allah ya kuke ce wa tudlu biha ila al-hukam, ku je kuna karkata wayannan dukiyan na mutane zuwa ga masu hukunci, zuwa alkali, zuwa hukuma, zuwa askari, zuwa police, zuwa waye. Mutum ya hawawari kuɗin mutane ya ci, sai ya zo ya ba da cin hanci ya ce to gashi ba na ci kuɗinsu, amma ba ku san yadda za ku yi ku ƙwace ni. Sai a zo a yi wasu kumbiya-kumbiya, sai ga an sarayar da haƙƙi mai haƙƙi. Sai a ce wannan kes naku ba za mu iya ba, ku je ku yi sulhu. Ko kuma kai da ka kai kara an zalunce ka, ƙarshe a ce ka nemi mai belin. Ni na kawo kara, ni kuma zan nemi wanda zai belin ɗina? Eh, abun ya reshe ne ya juya da mujiya, ya ka iya. Yau mutane suna wannan, mutum ya zo maka shigo-shigo kana ina jan hankalin 'yan uwa, kar ku yi Wato, kar ku biye masu gashi za ka samu kuɗi a banza ɗin nan, ku yi hattara da su. Kai kana kasuwanci ka, kana sana'a ka, ka samu naira ka 10, 20, 100, 200, ka haɗa 1000, 10,000, 20, 30. Da kyar kake lallaba abinka, Allah ya rufa ma asiri, ka zauna. Wani kawai ya zo ya ce maka ga wani kwangila ya fito a wuri kaza, ko gashi wake ana kaiwa ƙasa kaza, a zo a sayi mara shi a kai wuri kaza, buhu ɗayan a Najeriya ana sayar da shi buhu 70,000 ba, to in mun kai shi China 350,000. To a jaki za mu kai China ne? Akwai wani bawan Allah, Allah ya dawo da shi. Wallahi koran shi aka yi a garin nan. Allah ya sa wanda ya yi ɗin yana ji. Zan fito da abin yadda za ka gane da kai nake yi. Yana zaune yana harkarsa, Allah ya rufa masa asiri. Ya zo ya ce kawo kuɗi, za mu je mu sayi wake mu kai ƙasar waje. Wake, ka san wake ba? To, Allah ya sa ka gane. Ya karɓi kuɗin nan, mai kuɗi yana zaune. Can daga baya yana ya labari, sai ce waken ruwa ya jika, ruwan sama ya taɓa waken. Ƙarshe mutumin nan kuɗinsa da kuɗin wasu suka salwanta. Ya kasa zuwa garin da yake ciki saboda halin da yake ciki. Shi wancan kuma ba ruwan shi. Irin wannan, irin wannan in za a ƙirga maka suna da yawa. Saboda ka duk wanda zai zo ya ce kawo kuɗi mu yi wani abu, a bendo ne ko me kuke cewa? Benda ne ko bendo? Bendo, bendo ko bello ko waye? Da bendo ne mutanen garin da suka yi kuɗi? Ba bendo ba mu rayu ba. Wanda yake so ka yi masa aiki ya zo ya same ka. A gashi kaya za a kai ina ne, NGO za su yi kaza, NGO din su zo su same ni. Ni ba ni da dogon buri, ba ni da shi, Allah ya bani. Amma kai dogon buri, kaza za ka samu, yanzu muka sayar za mu samu miliyan kaza, za miliyan kaza. A yi maka lissafin wahami, suka ce eh fa. Sai ka ɗiba kuɗi da naka da na mutane da na ajiya da waye, dukkan ya bashi fit in ya fita, kana buga waya ba zai ɗauka ba. Na sani a garin akwai wanda aka sa shi asara miliyan 10, miliyan 50, miliyan 100, sama da 100. Wanda yana da ƙarfin jari, Allah ya rufa masa asiri, ya ci gaba da na sauran nashi. Wanda baya da sauran jari ya koma gefe ya zauna ko kuma ya bar garin. Me yasa? In ka kai ƙara za su fita, har gar za su gaya maka. Mace ta tuya kosanta, ta yi wainanta, ta yi sharanta, ta yi menenenta, ta je ta sayi wani plot kwata a wajen bulama. Sai bulama ya je sayarwa wani. Sai mace ta zo tana kuka, ta ce filinta ne, an zo an fara gini, aka gaya mata in ta zo, a ba naki ba ne, bari za a nema, in ta yi na cike ki kai ni ko ina. Ita ta ɗauka za a kwato mata haƙƙi, za ta gudu ta je gashi wani ya yi min kaza, in an gane shi ne sai a ɗauki kes ɗin ma wani wasa-wasa. Saboda shi ɗin shi ne. Me yasa? Saboda yana da mu'amala. Wa tudlu biha ila al-hukami kenan. Kana da case a kotu, sai kaga mutum zai je ya ba da kuɗi. Wannan case ɗin da Allah, in ma ban yi winning ba, a dinga prolonging ɗinsa. Ai adjournment, adjournment, adjournment. Kawai alkali zai zo, ina case ɗin kaza, aka saurara, sai ya sauke glass kasa ya. Ko za ka gane? To, an dage sai 3 ga watan 7. 3 ga watan 7. Watan 7, July ko June ne? July. Yanzu kuna March, an tura July. Za ku zauna wata 4. Sai mutum ya rasa ya zai. In kuɗinka ne zai salwanta, in wani kayanka ne zai ɓaci. To yau ka je ka ci kuɗin mutum, ka kai wa hukuma ko ka kai wa alkali ko ka kai wa waye, an shiru, an share maganan, ba a yi komai ba. Ran da muka tsaya a gaban Allah, waye za ka kira ya ƙwace ka? Baka tunanin wannan ranar? Ka san ne makabartan Gwangen nan ba bulo aka sa aka cika ba, mutane ne da su aka cika. Yau cikan mutane ya kai ga wani wurin in an tona ma sai a samu kashi, wani wuri an tona a samu gashi, wani wuri kun je ma kafin ku binne gawa kuna jin wari yana tashi. Mutane ne aka binne, irin ka ne, irina ne, irin mu ne.
Kamar an jima kamar gobe, yau ma an yi jana'iza, jiya ma an yi jana'iza, gobe ma za a yi jana'iza. Kuma ba wani alert da zaka gani, ba wani message da za a tura ma, ka shirya rana kaza, lokaci kaza za mu zo. Kwanan da aka yi wani mutuwa, sai wata da aka yi mutuwan tana magana akan wannan mutuwa din, damuwanta, ashe ita ma tana kusa. Wani wurin kuma an yi mutuwa, akwai ran da aka yi mutuwa, rana ɗaya aka yi jana'izan mata da miji a garin nan, mun sani. Rana ɗaya aka yi jana'izan mata da mijinta. An je jana'izan mata an dawo, miji kuma sai ya ji wani abu kawai, shikenan, daga nan sai asibiti, sai ajali. To irin wannan mace-mace da suka yi yawa, ka ce sai ka yi zalunci. Kuma in ka tuna mana, yayin da ka tashi zuwa lahirar nan fa, ba abin da za ka tafi da shi. Allah ya ce, "Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukami." Ku je ku kaka addalu, shine al idla, shine fa arsalu waridahum fa adla dalwa, sake guga zuwa cikin rijiya don ɗiba ruwa shine idla. To kai kuma ka je ka karkatar da kuɗin wa alkalin ko ga hukuman ko ga wani babba ɗin, don me? Ka bashi ne don ya sake maka wani mai yawa da zai zo maka. Lita'kulu fariqan min amwalin nasi, don ku ci wani sashi daga duka dukiyar mutane, bil ithmi, da zunubi, ba ta hanyar halal ba, wa antum ta'lamuna, alhali kun san cewa abin da kuka yi ɗin nan ba daidai ba. A kiyayi wannan. Allah ya kiyaye mu, Allah ya gyara halayen mu, ya dace da mu ga dukkan alkhairi. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdi wa rasuli Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Al-Irshad, shiriya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.